Na tsawon karnuka, Iran ta kasance ƙasar sarakuna, inda ƙarfin iko ke fitowa daga fada, al'umma kuma na biyayya. Zuwa ƙarni na 20, wani mutumi mai suna Muhammad Reza Pahlavi shine shugabance ta. Yana kiran kansa da sarkin sarakuna mai zamanantarwa wanda zai ja ragama Iran zuwa ga wayewa daidai da zamani. Akan idanunsa Iran ta sauya cikin sauri. Man fetur ya sa ta yi arziki, fasa ƙasashen yamma ya sa ta samu wayewa daidai da zamani, wanda kuma duk hakan mafarki ne na shi Shah Muhammad Reza Pahlavi. Sai dai a ƙarƙashin ƙasa fushi na ginuwa. Mutanen da a da suka jinjina masa yanzu sun sauya murya. A wannan karo kuma ɗauke take da kuka inda suke masa fatan mutuwa. A shekarar 1979 wani abun ban mamaki ya faru. Sarautar da ta kwashe tsawon shekaru 2500 ta rushe a dare ɗaya. Kuma harin ba wai daga waje zo ba, aiki ne na al'ummar ƙasar. Sai dai domin fahimtar dalilin da yasa aka kifar da Shah Muhammad Reza Pahlavi, dole ne ku fara fahimtar yadda ya taso. Domin kafin shi da sojojinsa, kafin Iran ta samu arzikin man fetur da goyon bayan ƙasashen yamma, an yi wasu sarakunan na wasu kabila da ake kira da Qajars, waɗanda su ne suka gina masarautar da Pahlavi ya gada. Wannan shine labarin yadda sarakunan Iran suka taso da ƙarfi, da kuma yadda mutumin da ke da mafarkin zamantar da ƙasarsa ya ƙare a juyin juya hali. Kafin Sarki Sha na ƙarni na 20, ƙabilu ne suka tsara daular Iran, wanda a wancan lokaci ake kiranta da Fasha. A cikinsu akwai waɗanda ake kira da Qajars, waɗanda suka fito daga asalin ahalan Turkuman. Sun fafata yaƙi a ƙarƙashin inuwa ko kuma a ƙarƙashin tutar Safavid, lokacin da Sarki Ismail na ɗaya ya so ƙirƙirar daular Safavid. Ɗan ƙabilar na Qajar sun fafata yaƙi iya gaya a wannan lokaci. Ba su da yawa, amma suna da ƙarfi da kuma ƙwarewa a filin daga. A lokacin sun kasance ɓangare na wata ƙungiya da ake kira da Qizilbash, wanda ya kasance ƙashin bayan dakarun sojin Fasha, tsohuwar Iran. Daga nan ne kuma ƙwarin gwiwar nasa ya zama ƙarfi, da ƙarfi ya zama ƙarfin iko, da ƙarfin iko aka samar da manufofi. Zuwa shekarun 1700, bayan ƙarnuka na mamaya da yaƙin basasa, Iran ta rushe inda aka raba ta tsakanin ɓangarori biyu. A tsakanin wannan tashin tashina ne kuma aka samu tasowar yariman Qajar mai suna Aga Muhammad Khan, wanda ke da mafarki na sake haɗa ƙasarsa. Ya murƙushe masarautar Zand da ke garin Shiraz, inda ya karɓe masarautar a matsayin ganimar yaƙi. A wannan taƙi ne kuma aka samu daular Qajar a shekarar 1796. Aga Muhammad Khan ya zaɓa birnin Tehran a matsayin babban birni, ƙazamin birnin da ya girmama zuwa zuciyar sarautar Fasha. Daidai daular tasa ta kasance mai rauni, da kaɗan-kaɗan jihohinsu suka riƙa faɗawa hannun Rasha da tasirin Turawan Birtaniya. Cin hanci da rashawa ya yawaita, dakarun sojan da a da suke da ƙarfin gaske ta taɓarɓare. Zuwa shekarun 1900, sarautar Qajar suna ne kawai, wanda hakan ya sa al'ummar ƙasa suka buƙaci sauyi, sabon kundin tsarin mulki, sojoji na zamani da kuma tsararriyar gobe. Sai dai a bayan ƙin amincewar masarautar, wani sabon ƙarfin ne ke ginuwa, waɗanda ake wa laƙani da The Persian Cossack Brigade. Sun samu horo na musamman da gurin dakarun sojan Rasha. Wannan tawaga ta soji, ko mu kira su da 'yan tawaye, sun samu horo daidai da zamani, sannan kuma mayaƙan tawagar sun kasance masu biyayya ga jagora ko kuma ce kwamandan su mai suna Reza Khan. Aiko a shekarar 1921 Reza Khan ya haɗa dakarunsa. Babu zato babu tsammani suka nufi birnin Tehran domin kawo ƙarshen masarautar Qajar, wacce ta shafa sama da shekaru 100 tana mulki, wato sama da ƙarni guda kenan. A tsakanin buraguzan masarautar Qajar ne aka ƙirƙiri wata sabuwa ƙarƙashin jagorancin Reza Shah Pahlavi, sojan da yake son gina Iran daidai da sarransa. Ya alƙawarin samuwa Iran ci gaba daidai da zamani, tare da mayar da ita mai ƙarfin soji. A wannan lokaci al'ummar ƙasar sun yi imani da duk abin da yake faɗi. Reza Pahlavi na kallon kansa a matsayin wani mutumi da ke rubuce a ƙaddarar ƙasar Iran, wanda zai sake gina ta tun daga tushe. Ya yi imani cewa ƙarfin iko ba wai ana samun shi ba ne daga haihuwa, face da gwagwarmaya. Nan take ya ƙaddamar da ayyukan ci gaba da zamanantar da ƙasar. Manyan tituna, layukan dogo, makarantu da jami'o'i. Ya samar da hukumar soja ta ƙasa. Ya haramta wa mata saka tufafi irin na addinin Musulunci wanda 'yan Shi'a suke sawa a yanzu, tare da umartar su su fara shiga irin ta matan ƙasashen yamma. Ya tilasta wa mazan ƙasar fara sa huluna irin waɗanda maza a ƙasar Birtaniya suke sawa. A wajen wasu wannan wayewa ce da ci gaba, sai dai duk yana cikin ƙarfin iko. A wurin Reza, zamantarwa na nufin yin biyayya, don haka a bayan duka shirye-shiryensa akwai tsoratarwa. A mulkinsa ba a suka, babu jayayya, an soke duka jam'iyyun siyasa, an rufe bakin 'yan jarida, an mayar da malaman addinin Musulunci saniyar ware a harkokin shugabancin ƙasar. Shah Reza ba komai yake buƙata ba face sajewa da ƙasashen yamma, su yi rayuwa da al'adu irin nasu, ba tare da tsohuwar ajandar Iran ba, wato an ware addinin Musulunci da al'adun ƙasar a gefe. Amma a yayin da Iran ke sajewa da zamani, Arzikinsu na fita daga hannunsu yana komawa hannun manyan ƙasashe daga waje, musamman Burtaniya da Rasha a wannan lokaci. Suke da ikon juya dukkan albarkatun ƙasar. Sannan a gefe guda, Shah duk abubuwan da yake yi akwai wani babban farashi mai zuwa. A dare ɗaya ƙawayen nasa suka fara zargin sa. Sun zarge shi da haɗa kai da 'yan ƙungiyar Nazi na Jamus waɗanda suka yi wa Yahudawa kisan gilla. Wannan tilasta sojin tarayyar Soviet, tsohuwar Rasha, da sojin Burtaniya kai mamaya cikin Iran. A tsakanin 'yan makonni suka tilasta wa Sarki Reza Pahlavi yin murabus tare da tattara komatsansa ya bar ƙasa. Sai dai a maimakon a ƙwace sarautar gabaki daga danginsa, sai aka ɗauko ɗan shi aka bashi sarautar. Da haka ne Shah Muhammad Reza Pahlavi ya samu mulki. A lokacin shekarunsa 21 kacal, babu ƙwarewa a harkar shugabanci, amma dai mafarkinsa ga Iran daidai yake da na mahaifinsa, wato zamanantarwa da biyayya ga ƙasashen yamma da suka taimaka mahaifin nasa ƙwace mulki daga hannun masarautar Qajar. Muhammad Reza Pahlavi ya gaji wannan sarauta tsakanin talauci, kishin ƙasa da fatan samun ci gaba. Ga ƙasashen yamma ya kasance wata alama na sarauta daidai da zamani. Ga al'ummar ƙasar da dama kuma har yanzu inuwa ce ta mahaifinsa. Shi ke da cikakken iko ga kuma goyon baya na manyan ƙasashen duniya, ko kuma in ce manyan ƙasashe daga yammaci. A wannan lokaci Iran ta makale ne a tsakanin tsohon ruhinta, wato tsofaffin al'adunsa da addinin Musulunci, da kuma mafarki na bin zamani. Sai dai ba da jimawa ba wannan mafarki ya koma turjiya. Ɗanyen man fetur da ake kira da baƙin zinari, wato black gold a turanci, shine abin da ya zamo jijiyar rai ga daulolin zamani, inda ake shimfiɗa bututu a ƙarƙashin ƙasa kamar wasu jijiyoyi, kuma wannan shine abin da zai sauya ƙaddarar Iran baki ɗaya. Na tsawon shekaru, mafi yawancin ɗanyen man fetur na Iran yana ƙarƙashin gudanarwar kamfanonin ƙasashen yamma ne. Babba daga ciki shine Anglo-Iranian Oil, wanda a yau aka sani da BP. Injiyoyin ƙasar Birtaniya ne ke aiki a gabaki ɗaya matatun man fetur ɗinsa, yayin da ma'aikata na Iran ke rayuwa cikin talauci. Akan idanunsu ana fitar da arzikinsu ta bututu wanda ya dasa aya a ƙasar Birtaniya. Ga 'yan ƙasar Iran da dama wannan ba ci gaba bane face cin fuska da fin ƙarfi. A ce ƙasa mai ƙarfi da arziki irin wannan ta zama shanuwar tatsa ta ƙasashen yamma. To a tsakanin wannan ne aka samu wani ya fara ɗaga murya. Sunansa Muhammad Musaddiq. Mutum ne mai matuƙar kishin ƙasar Iran, duk da cewa da shi ake dama a wannan gwamnati. Idan yana magana yakan yi ne da izza da ƙwarin gwiwa tare da neman 'yanci da gurin ƙasashen yamma. A sakamakon hakan a shekarar 1951 aka zaɓa Musaddiq a matsayin Prime Minister ƙasar Iran. Matakin da ya fara ɗauka ya baiwa duniya mamaki. Ya ƙwace duka matatan man fetur ɗin Iran tare da gaya Birtaniya cewa man namu ne. Ga al'ummar Iran ya kasance sadauki. Ya kasance shugaban ƙasar Iran na farko da ya ɗaga ƙasashen yamma 'yan mulkin mallaka yatsa. Sai dai a gurin ƙasar Birtaniya da sabon 'yan wasa da aka samu a filin, wato Amurka, ya kasance babbar barazana. Sun yi fargaba cewa izzarsa na iya ƙarfafawa sauran ƙasashen Larabawa gwiwa su ɗauki mataki sak irin wanda ya ɗauka. Wannan dalilin yasa London da Washington suka koma bayan ƙofa suka fara ƙulle-ƙulle, inda suka ƙaddamar da wani aiki ana ce da shi Operation Ajax, ƙarƙashin gudanarwar hukumar leƙen asiri ta Amurka CIA. Manufa ita ce tumɓuke Musaddiq tare da mayar da ƙarfi baki ɗaya hannun sarkin ƙasar Iran Shah Muhammad Reza Pahlavi. Ai kuwa a watan Agustan shekarar 1953 aka yi wa Musaddiq juyin mulki. Jami'an hukumar CIA sun riƙa yada propaganda, sun baiwa jami'an gwamnatin Iran cin hanci tare da samar da gagarumin rikici mai ƙarfin gaske a Iran. Cikin 'yan kwanaki kaɗan titunan manyan biranen ƙasar Iran suka cika makil da jama'a, inda aka yi gudanar da gagarumar tarzoma. Daga baya aka kai farmaki gidan Musaddiq aka kama shi tare da murƙushe duk wasu magoya bayansa. An gurfanar da Musaddiq a gaban kotu, inda aka yanke masa hukuncin ɗaurin rai da rai. Sai dai a gida aka ɗaure shi. A gidan ne ya kammala rayuwarsa baki ɗaya. Amma dubarunsa ne neman 'yanci da yaƙar 'yan mulkin mallaka ba su bi shi kabari ba. Sarki Shah Muhammad Reza kuwa ya koma gidansa na sarauta da ƙarfi, arziki da ƙwarin gwiwa fiye da na ko da yaushe. Nan da nan samar da man fetur ya ƙara a ƙasar. Aka fara gina dogayen gine-gine, motoci na alfarma suka fara yawo a titunan ƙasar Iran tare da mayar da jami'o'in ƙasar kamar na ƙasashen yamma. Wa uba, an gina gidajen rakashewa wato club-club daban-daban a faɗin ƙasar Iran. Ga sauran al'ummar duniya wannan ita ake kira da sabuwar Iran. Babu tsauraran dokoki na addinin Musulunci kuma buɗaɗɗiya ga ƙasashen yamma. Amma kamar ko da yaushe a ƙarƙashin ƙasa akwai wuta-wuta da ke ruruwa, wani abu mai muni da ke shirin tasowa sama. Tazarar da ke tsakanin attajirai da talakawa a Iran tana da matuƙar girma sosai. Al'ummar ƙasar masu kishin al'adunsu da addini Suna jin cewa an ci amanarsu ta hanyar amfani da al'adu da tsari irin na ƙasashen yamma. Ai kuwa nan da nan a masallatai da majami'u aka fara kuskus, ana cewa Sha Muhammad Reza, wato sarkin ƙasar, ya sayar da ruhin Iran domin samun mai da ƙarfin iko. A cikin masu kuskus ɗin akwai muryar wani mutum guda da tafi tashi, sunansa Ruhollah Khomeini. Babban malami ne da ya fito daga yankin Qom. Ya fito kai tsaye ya Allah waje da Sarki Sha Muhammad Reza Pahlavi kan cin hanci da rashawa da tasirin ƙasashen yamma, haɗi da nuna ƙarfi kan al'umma. Domin a wannan lokaci fa babu wani mai 'yancin cewa komai. A lokacin babu wanda ya isa ya gudanar da zanga-zanga, babu wanda ya isa ya soki gwamnatin ƙasar, domin masarautar ta samar da wasu jami'ai na musamman da ake kira da SAVAK. Aikinsu shine kare masarautar, rufe bakin kowane ɗan adawa ta hanyar tsoratarwa, azabtarwa da kamawa da rufewa babu wani kwakwaran dalili. A wani lokaci da aka ga cewa bakin Ruhollah Khomeini ya yi yawa, sai masarautar ta yanke shawarar korarsa daga Iran, inda ya koma Faransa. Amma duk da cewa ya bar Iran, sakonninsa sun ci gaba da yaɗuwa a faɗin ƙasar. Duk da cewa Ruhullah yana waje, ya riga aiko da wasiƙu domin ƙarfafa sauran malaman addinin Musulunci gwiwa a ƙasar. Nan take ya haɗa gagarumar tawaga cikin duhu. Aikinsu shine yaɗa duka wasiƙun nasa ta hanyar naɗaɗɗiyar murya a kaseti. Wannan shine irin shuka ga juyin juya halin ƙasar. Wutar da ke ruruwa a zukatan al'ummar ƙasar Iran za ta fito nan ba da jimawa ba. A shekarun 1960, Sha ya alƙawarin sabon rayuwa ga talakawan ƙasar, inda zai ƙirƙiri wani abu ana ce da shi White Revolution, wato farin juyin juya hali. Manufa ita ce samar da babban ci gaba ga Iran da kuma daɗaɗawa talakawa rai. Shirin ya ƙunshi sake fasalin mallakar filayen noma daga hannun attajirai zuwa ga talakawa, tare da samar da makarantu kyauta ga 'yan talakawan. Ya riga amfani da arzikin ƙasar wajen gudanar da ayyuka daban-daban, kamar yadda alkawari ya gina makarantu ga 'yan talakawa, sannan ya ƙwace waɗannan filayen noma daga hannun attajirai ya danƙa shi hannun talakawa. Sai dai wata matsala guda ɗaya, a maimakon hakan ya taimaki talakawan, sai ƙara jefa su cikin ukuba. Dalili, a baya attajiran su ke ba talakawan kuɗin noma su je su noma wannan gona, su cire nasu su kawo mai gida nashi. Amma yanzu da gonakin suka zama nasu, ba su da kuɗin da za su noma gonakin. Nan fa rayuwarsu ta ƙara tsananta. 'Yan ƙauyaku suka fara koma cikin gari, rashin aikin ya yawaita. Mafarkin fifita talakawa ya zama na ƙara ƙuntata musu. Zuwa shekarun 1970 farashin man fetur ya tashi. Iran ta samu kuɗi, tana wanka da kuɗin mai. Sarki Sha ya riga facaka da kuɗi, ya riga siyan makamai, gina fada ta alfarma da lu'ulu da zinari. Iyalansa da danginsa na rayuwa irin wacce kowa ke fata. A shekarar 1971 wani al'amari ya faru da ya karaɗa duniya ya kuma ƙara ɓata wa al'umma ƙasar Iran rai. A wannan shekara ne sarautar Iran ta cika shekaru 2500 da wanzuwa. A sakamakon hakan an yi wani gagarumin taro a wani gari ana ce da shi Persepolis, gari ne mai tarihi na Iran. A wannan taro sarakuna da shugabanni daga sassa na faɗin duniya sun halatta, inda aka karkashe iya rakashe, an yi almubazzaranci fiye da kima. A gidaje kuma al'ummar ƙasar Iran na kallon komai a talabijin cikin fushi, yunwa, rashin aikin yi da jin cewa an manta da su. Ga Sarki Sha yana jin cewa shi ke da ƙasa, babu wani a ƙasar sai shi. Ga al'ummar ƙasar Iran kuma suna kallon sa a matsayin wanda ya sai da ruhinsa ga Turawan yamma. Ya ci gaba da rufe bakin 'yan adawa ta hanyar amfani da 'yan sandansa na SAVAK. Sun riƙa kashe ɗalibai masu zanga-zanga akan tituna, komai na tafiya bisa yadda ya tsara. Amma kuma daga wajen ƙasar muryar Ruhollah Khomeini ita ke ta tashi a kunnuwan al'ummar ƙasar. Ya ci gaba da yin Allah wajen da Sarki Sha, yana mai bayyana shirinsa na White Revolution a matsayin bakin cin amana, tarko na ƙasashen yamma da rigar samar da sauyi. An riƙa yada kasetin na muryar Khomeini a faɗin ƙasar Iran, masallatai, dandali, majalisa, har ma da aika shi wajen ƙasar domin ƙarfafa al'ummar ƙasar Iran da su gudu gwiwa su dawo gida su kwaci 'yancinsu. A zahiri Iran ta rabu gida biyu, ta zama kamar duniya biyu, ɗaya ta masu arziki da ke rayuwa cikin alfarma, ɗaya ta talakawa da ke rayuwa cikin kunci da burin samun 'yanci. Tsantsan bin zamani na Sarki Sha Muhammad Reza Pahlavi shi ya gina fushi a zukatan mutanen da ke Iran taimaka mawa. Ya yi mafarkin samar da sabuwar ƙasar Iran, a maimakon hakan sai gina rababbiyar duniya biyu wacce a ƙarshe za ta ƙalubalance shi. A yayin tattalin arzikin Iran ke ci gaba da rage ƙarfi, ana ta da'awa a masallatai. Mutane a majalisa bayan majalisa suna magana game da ɗanyen aikin da Shah Reza Pahlavi yake da dukiyar Iran, wanda duk hakan ya tashi wata babbar guguwa. Zuwa tsakiyar shekarun 1970, mulkin Sha na nuna cewa kamar ba shi da wani ƙarshe. Ana ta ƙayata masarautar da lu'ulu'u da zinari. A ƙarƙashi kuma garwashin wuta ne ke ruruwa yana jiran ya kama. Zuwa shekarun 1978, tashin hankali ya zama kamar ruwan dare gama gari a ƙasar Iran. A kullum sai an yi ƙananan zanga-zanga a faɗin biranen ƙasar, daga Tehran zuwa Qom garin Ruhullah, Daga Isfahan zuwa Tabriz, muryoyin da Sha ya hana fitowa na tsawon lokaci sun fara samun ƙofar fitowa zuwa kan tituna. Asalin al'amarin dai ya fara ne daga ranar 9 ga watan Janairun shekarar 1978, ranar da 'yan sandan Sarki Sha SAVAK suka kashe ɗalibai masu zanga-zanga. A ranar an ce kimanin ɗalibai 70 zuwa 100 ne suka rasa rayukansu. Amma kuma idan har aka je yin jana'iza, a ƙarshe tana zama zanga-zanga ne. Washe gari, jaridar gwamnatin ƙasar ta saki wani labari da ya zage Malam Ruhullah Khomeini, al'amarin da ya ƙara fusata malaman Shi'a. Wannan duk alama ce na cewa juyin juya halin na zuwa. Sojojin Sarki Sha sun ci gaba da buɗe wuta ga masu zanga-zangar da sunan tsorata su, amma a maimakon hakan sai ma zanga-zangar ta ƙara ƙarfi fiye da da. Yanzu muryoyinsu ya wuce siyasa, ya zama imani, kishin ƙasa ta ɗaukar fansa. Ruhullah dai na waje a tsare, yana kallon duk al'amuran da ke faruwa a ƙasarsa Iran. Yana ganin mutane na ɗaga hotunansa da kiran sunansa a matsayin mai ceto. Yana da ƙasar Faransa yana aiko da saƙonnin kalamai zuwa ga al'ummar ƙasar Iran, inda 'yan jarida suka ci gaba da yaɗa kalaman nasa a sigar kasetin rediyo. Ga Sarki Sha wannan babbar hauka ce Ruhullah Khomeini yake yi. Nan take ya kira iyayen gidansa ƙasashen yamma domin shawo kan al'amarin. Yana mai cewa akan idansa malamin addini na neman ya fi ƙarfinsa. Sai dai kuma su kansu iyayen gidan nasa ƙasashen yamma suna suka hango abin da shi ya gaza hangowa. Lokaci kawai masarautarsa ke jira ta wargaje. Zuwa watan Janairun shekarar 1979, mutanen da suka fito kan tituna sun wuce misali, ba su kirguwa, wanda hakan ya sa babu wata hukuma a ƙasar da za ta iya ji da su, domin yanzu sun daina tsoron mutuwa. Masana'antu a Iran duka sun rufe, ma'aikata a matatan man fetur ɗin ƙasar sun tafi yajin aiki. Hatta a hukumar sojin ƙasar da ke kara Sarki Shah Reza Pahlavi an fara samun gibi. Al'amura da yana ci gaba da ƙara muni, zanga-zanga ta rikiɗe ta koma tarzoma. Shah ya fahimci komai yanzu. A ranar 16 ga watan Janairun shekarar 1979, bayan shekaru 40 na mulkinsa, ya hau jirgi ya gudu da ƙasar Iran, wacce ita ce fitarsa ta ƙarshe kuma ba zai sake dawowa ba. Daga wannan rana ne masarautar da mahaifinsa ya gina ta tsawon shekaru ta zo ƙarshe. Bayan ya yi gudun tsira daga Iran, dukkan shirye-shiryensa suka burwa. Miliyoyin mutane na Iran suka shiga murna, sai dai ba wai suna murna bane kawai saboda sun yi nasara. A'a, suna murna ne saboda sun samar da sabon rayuwa ga ƙasarsu, sabon shugaba, sabuwar Iran. Ai kuwa bayan watanni 2 da guduwar Shah daga Iran, a ranar 1 ga watan Fabrairun wannan shekara, Ayatollah Ruhullah Khomeini ya koma gida. Sama da mutane miliyan 3 ne suka tarbe shi. Wannan ya wuce rali na siyasa, face cikan mafarki. Cikin 'yan kwanaki da dawowa Ruhullah Khomeini aka wargwaje gwamnatin sarauta, aka ƙirƙiri sabuwa mai taken suna Jamhuriyar Musuluncin Iran. Ga wasu wannan sakamako ne na rashin adalcin Sarki Shah Muhammad Reza Pahlavi ya dawo da imani, addinin Musulunci da al'adunsu a zukatan al'ummar ƙasar. Mafi mahimmanci, samun 'yancin kai. Daga bisani kuma aka samu labarin mutuwar Sarki Shah a wajen ƙasar. A lokacin ma wasu tuni suka fara mantawa da shi. Wasu na ganin cewa mutuwar tasa kamar aika shi ne je girba abin da ya shuka. Iran dai ta sauya na har abada. Daga sarauta ta koma hannun malaman Shi'a zalla. Wannan juyin juya hali dai ba iya Iran ya tsaya ba, ya shiga Gabas ta Tsakiya. Sannan ya samu feji na musamman a littafin tarihin duniya, domin ya baiwa duniya mamaki. Daga daular Qajar ta kubba da dawakai, masarautar Sarki Sha mai mafarkin zamanantar da ƙasar zuwa juyin juya hali a yau. Har gobe labarin Iran ya kasance ɗaya daga cikin manyan labaran samun nasarori, jin raɗaɗi da kuma ƙarfin iko. Tsawon shekaru 40 kiran da faruwar wannan al'amari, amma har yanzu babu abin da ya sauya. Yau har gobe masarautar Sha tana nan, ba rusa ta akai ba, an mai da ita gidan tarihi da kowa zai iya zuwa ya kallo. Kuma an yi hakan ne domin 'yan gaba masu tasowa su ga yadda daular ta da kuɗin ƙasar. Sai dai aka ce juyin juya hali na da wani abu guda ɗaya, yakan iya tarwatsawa ya gyara, amma ƙarshe idan abu suka ƙara tsanani yana iya ƙara rusawa. A yadda muke kallon abubuwa na wakana a yau a ƙasar Iran, Isra'ila da Amurka, batun take haƙƙin mata ko kuma in ce tilasta musu sanya hijabi, batun take haƙƙin al'umma, hana su faɗa albarkacin baki, taɓarɓare tattalin arziki da dai sauransu. Za mu iya cewa batu ne na lokaci. Domin shi tarihi baya ƙarewa, sai dai a dasa daga inda aka tsaya. To idan Allah Ubangiji ya baka dama zuwa ƙarshen wannan shiri, ina mai matuƙar godiya a gare ka da dukkan gudunmawar da kuke bamu. Ku ci gaba da nuna mana ƙauna, mu ma za mu ci gaba da yin abin da ya dace, domin hakan yana ƙarfafa mana gwiwa. Ni na ku ba suke cewa sai Allah ya sake ɗan marku a shirin namu na gaba.